Shikiri mala ya fara kaɗan na baya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Alim.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدفة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na suratul anbiya wadda ajiya mun kwana ƙarshen aya ta 35. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya ce kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Kowace rai sai ta mutu in ji Allah. Shine ma'anan kullu man alaiha fan. Allah ce duk abin da yake bayan ƙasa Allah ya ce zai kau. Wa nablukum bi sharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Allah ya ce kuma muna jarraban ku ibtila'i. Allah ya ce ta hanyar sharri da hanyar alkhairi, hanyar kunci da matsatsin rayuwa. Allah ya ce kuma muna jarraban ku ta hanyar ni'ima da walwala. Wa ilaina turja'un. Allah ya ce amma dai dukan ku gare mu da a dawo da ku. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Yau za mu tashi farkon aya ta 36. Allah ya mana jagoranci. To sai Allah ya ce
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakidunaka illa huzwan. Allah ya ce idan kafirai suka ganka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ba abin da suke rikanka sai abin isgili, sai abin zolaya, sai abin faɗan munanan maganganu gare shi. Allah ya ce in kafirai sun ganka, Allah ya ce isgili kawai ke tsakaninka da su. Jama'a mun fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a tsakanin Larabawa rayuwar da ba a taɓa samun wani Balarabe ya rayu irinta ba, cikin gaskiya da amana da mutunci da karamci. Tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama manzon Allahnsa sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa wani abu da ke taɓa mutunci a ce abu kaza rashin mutunci ne ko rashin arziki ne kuma aka samu manzon Allah tare da wannan abin ba. To amma bayan fara da'awarsa, Allah ya aike shi a matsayin manzo ya karantar da mutane shari'a, sai ya zam babu abin da suka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaba da shi banda isgili, cin mutunci, musguna mishi, faɗa mishi miyagun maganganu. Allah ya ce wa idza ra'aka alladhina kafaru, idan waɗanda suka kafirce wa Allah suka ganka, in yattakidunaka ai ma yattakidunaka illa huzwan. Allah ya ce ba abin da suke ɗaukan ka da shi in ba isgili ba. A hadha alladhi yadhkuru alihatakum, sukan ce yanzu wannan shine kuka bar shi yake aibanta muku allolinku. Azzikir yana zuwa da ma'anan al'aib, aibi, aibanta abu. Mun gane ko? Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Suka ce ai mun ji wani matashi yana aibanta gumakan nan lokacin da aka karya musu gumakansu, aka sassara musu. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Wa ya aikata wa'annan wannan mummunan aiki game da allolinmu? Lalle babban azzalimi ne. To waɗanda suka ga wulgawan Annabi Ibrahim, qalu sai suka ce sami'ina fatan, mun ji wani matashi, yadhkuruhum yana aibanta su, yuqalu lahu Ibrahim, ana ce mai Ibrahim. Mun fahimta ko? Suka ce a hadha allazi yadhkuru alihatakum, yanzu wannan ɗin nan shine kuka bar shi yake aibanta muku allolinku. Allah ya ce wa hum bi dhikrir rahmani hum kafirun, kuma sun kafirce wa ambaton Allah mai rahama subhanahu wata'ala. Jama'a mun fahimta? Yakan kaima manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo wucewa ta inda suke zaune, sai a dinga nuna manzon Allah ana mishi dariya. Wa qala alladhina kafaru hal nadullukum ala rajulin
وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل من القريتين عظيم.
hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum idza muzziqtum kullu mumazzaqin.
وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنهم لفي خلق جديد.
Wa qala alladhina kafaru, kafirai suka ce hal nadullukum ala rajulin, shin kuna so mu nuna muku wani mutum? Jama'a kuna fahimta? Idan annabi ya zo wucewa sai wannan ya taɓa wannan, annabi na jin abin da suke faɗa, sai wannan ya ce ma wannan hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum idza muzziqtum kullu mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid. Kuna so mu nuna muku wani mutum da zai ba ku labarin cewa idan kuka mutu kuka rididdige a cikin kaburbura za a tada ku sabuwar halitta? Sai su ce eh, nuna mana. Sai a nuna manzon Allah, sai a yi dariya. Sai su nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su yi dariya. A wani go Allah ya ce wa idza ra'auka in
وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا.
In kada la yudilluna an alihat.
إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها.
Allah ya ce wa idza ra'auka, idan suka ganka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in yattakidunaka illa hudwan, Allah ya ce ba abin da suke ɗaukan ka kawai sai abin isgili, abin tsokana, abin wadakanci. Sukan ce a hadha allazi ba'atha Allahu rasula, yanzu wannan ɗin nan shine Allah ya aiko shi manzo.
Yanzu Allah ya rasa wadda zai tayar a Makka baki ɗaya ya zan manzo sai wannan. A hadha allazi ba'atha Allahu rasula, yanzu wannan shine Allah zai ɗauke shi manzo. In kada la yadilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Amma dai da muka ji karatun sa kan saura kiris ya hana mu mu daina bauta gunki in ba dun mun daure ba. Kasan suna zuwa sauraro, eh, aje aji yau kuma me da a ce. Wa minhum man yastami'u ilayka.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Allah ya ce wa minhum mai yastami'u ilayka, daga cikin su ai akwai masu zuwa sauraron ka su ji me zaka ce, munafukai da kafirai. Akan je a samu wurare angle angle a faffake ana jin me yake faɗa. Munafukai kuma dama ai su kan yan gida ne ko, da su ake zuwa ayi sahu ayi komai. Allah ya ce wa minhum man yastami'u ilayk, daga cikin su akwai waɗanda suke zuwa sauraron karatunka. To idan aka zo aka zauna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi darasi. To idan da a watsi sai wannan ya kalli wannan. Wa idza ma unzilat suratun nazara ba'dhum ila ba'd.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
Allah ya ce wa idza ma unzilat suratun, duk lokacin da aka saukar da wata sura sabuwa, to sukan yi gangamin zuwa sauraron yau kuma an ce wata sura ta sauka, bari mu je mu ji tafsirinta. To idan aka je aka ji karatun, aka ji karatun, aka gama ji, to yanzu kuma za a watsi. Allah ya ce nazara ba'dhum ila ba'd, sai wannan ya kyafta ma wancan ido, wancan sai ya kyafta ma wancan ido. Hal yarakum min ahadin, sai su kula cewa akwai wanda ya ganku, ina dai ba wanda ya lura da abin da muke. Sun mansarafu, Allah ce sai su watsi abun, kowa sai ya ja jiki sai ya tafi. Allah ce sarafa Allahu qulubahum, Allah ya ce ni ma na bauɗar da zuciyarsu, bi annahum qaumun la yafqahun, don mutane ne da ba su iya fahimta, inji Allah. To sai a watsi. To idan kuma aka je aka watsi din, bayan sun koma kai labari ma iyayen gidansu me ya faru, to su iyayen gidan sai sun yi cikin din imanin su tukunna. Ayyukum zadatu hadhihi imana, a cikin ku.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا.
Wa idza ma unzilat suratun, Allah ya ce duk lokacin da aka saukar da wata sabuwar sura, to idan suka je suka saurara sun zo kawo labarin yau kuma abin da aka faɗa, to su manya-manyan kafiran sai su fara tambayan su ayyukum zadatu hadhihi imana, wane ne a cikin ku yau suran da aka saukar ya ji maya an dan jefa mai shubha, ya ji kamar zai gamsu. Sai su ce musu in kada la yadilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Karatun da aka yi kan yau saura kiris, wallahi da mun daina bautar Lata da Uzza, laula an sabarna alaiha, ba dun mun jajirce mun yi haƙuri ba, karatu kan ya kama mu. Eh, sai manyan su ce musu animshu wasbiru ala alihatikum. Eh, animshu wan talaqa al mala'u minhum.
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد.
To su mala'un sai su ce musu animshu wasbiru ala alihatikum, a ci gaba da gwagwarmaya, ku yi haƙuri, ku riƙe gumaka da kyau. Eh, inna haza, ka ji kaman wani abin kirki. Eh, wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Wannan da'awar akwai wani abin da ake nufi zai bullo, ba wai maganan Allah ba ne, wani abu ne a ƙasa. Mun gane ko? To shine Allah yake cewa ba wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakidunaka illa huzwan. Idan kafirai suka ganka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da suke rikanka sai abin isgili. A hadha alladhi yadhkuru alihatakum, suna cewa yanzu wannan ɗin nan shine kuka bari yake aibanta muku allolinku, wa hum bi dhikrir rahmani hum kafirun. Allah yake kuma su waɗannan kafirai sun kafirce ma ambaton Allah mai rahama. Ka san ba abin da suka tsana mafi muni kamar su ji ana arrahmanu arrahmanu. Ko sulhul Hudaybiya da aka zo, Aka rubuta Bismillahir rahmanir rahim, sai suka ce a share. Su ba su san wani arrahmanir rahim ba. Wannan wani dabara ne ta bayan gida a shigar da su musulunci. A rubuta kawai bismukallahumma, bismikallahumma. Su sun san Allah, amma ba san wani arrahmanu ba. Wa idza qila lahum usjudu lirrahmani,
وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
Allah ya ce wa idza qila lahum usjudu lirrahman, duk lokacin da aka ce ku yi sujuda ku bauta wa Allah mai rahama, qalu sukan ce wa man Rahman, me kuma wani arrahman? Bara mu faɗi arrahmanun ba, mu Allah za mu ce. Allah ya ce qulidullaha awidur Rahman.
قل ادع الله أو ادع الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Allah ya ce qulidullaha awidur Rahman, in kun ga dama ku ce Allah, in kun ga dama ku ce arrahman, ayyan ma tad'u. Allah ya ce duk wanda kuka ga dama ku kira Allah da shi, domin kowane ɗaya daga ciki suna ne mai kyau, suna ne mai tsarki. Falakul asma'ul husna, bayan su ma yana da sunaye masu kyau da yawa. In ka ga dama maka ce al-quddus, Allah ke duka faɗa. Wa hum bi dhikrir rahmani hum kafirun. Allah ya ce game da ambaton Allah mai rahama, Allah ya ce sun kafirce. To sai Allah ya ce
خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce khuliqal insanu min ajal. Allah ya ce an halicci mutum a bisa ɗabi'arsa, Allah ya ce cikin gaggawa. Shi ɗan adam duk abin da ya taso mishi yana son sha yanzu magani yanzu, inji Allah. Allah ya ce haka shi ɗan adam yake. Wa kana al-insanu ajula. Allah ya ce ɗan adam yana da tsananin gaggawa. Allah ya ce khuliqal insanu min ajal, an halicci mutum bisa ɗabi'arsa. Allah ya ce cikin gaggawa. Sai ya ce sa'urikum ayati fala tasta'jilun. Allah ya ce zan yi ta bayyanar muku da ayoyina wadda za su nuna muku Allah ɗaya ne, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Za su tabbatar muku da Annabi Muhammadu manzon Allah ne, za su tabbatar muku da Alƙur'ani sauƙaƙƙen littafi ne daga Allah. Allah ya ce fala tasta'jilun, kar kuna ganin ayoyin ku yi saurin yin martani na ƙaryatawa. Allah ya ce ku bi su a hankali, ku yi tadabburi domin ku fahimci abin da suke ciki. Jama'a mun fahimta? Sa'urikum ayati, Allah ya ce zan nuna muku ayoyina, zan bayyanar muku da dalilai akan ni na aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Zan bayyanar muku da dalilai wanda za su tabbatar muku Alqur'ani littafi ne na Allah. Allah ya ce fala tasta'jilun, kar ku yi gaugawan me da martani lokacin da kuka ga bayyanan waɗannan ayoyi, ku bi a hankali, ku kalle su, ku yi tadabburi akan su. Allah ya ce za ku tsinkayi shari'a a cikinsu. Mun gane ko? Shine ma'anan sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق.
Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaq. Allah ya ce za mu yi ta nuna wa bayi ayoyinmu fil afaqi, a sasannin sammai da kasai. Mun gane ko? Al afaq aqtarus samawati wal ardi, sasannin sammai da sasannin kasai. Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi. Allah ya ce za mu yi ta bayyanar musu da ayoyi, mu yi ta nuna wa bayi ayoyinmu fil afaqi, a sansanin sammai da ƙasai, hatta ya wa fi anfusihim. Allah ya ce za mu bayyanar musu da ayoyinmu akan kansu da kansu, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq. Allah ya ce sai sun fahimci alqur'ani gaskiya ne, inji Allah. Allah ya ce za mu yi ta bayyanar muku da ayoyi a sasannin sama. Allah ya ce za ku ga ayoyi bololo. A sasannin ƙasa Allah ya ce za ku ga ayoyi bololo. Allah ya ce za ku ga ayoyi a kanku.
Allah ya ce wallahi sai kun gamsu alqur'ani sauƙaƙƙen littafi ne daga Allah. Allah ya ce sa'urikum ayati, zan bayyanar muku da ayoyina. Allah ya ce fala tasta'jilun, Allah ya ce kar ku yi gaugawa. Mun fahimta ko? Domin lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fara kiran larabawa zuwa ga addinin musulunci, ya fara da'awa, ya fara kiran bayin Allah a zuwa imani da Allah, to sai suka dinga gaugawan mai da martani ma alqur'ani. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi. Allah yake sun yi gaugawan mai da martani, sun ƙaryata abin da ba su san kansa cikinsa dabansa ba. Maimakon su tsaya a yi musu bayani, hasada da ƙiyayya sai ta sa suka dinga martani ma alkhairin da zai zan musu alkhairi a duniya da lahira. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce to kar ku yi wannan gaugawan. Yana daga cikin addu'ar da su Abu Jahalin suka yi. Wa id qalu Allahumma
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Allah ya ce wa id qalu Allahumma, suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, idan wannan alqur'anin gaskiya ne daga gunka ne, kai ka saukar da shi Allah, fa amtir alaina hijaratan minas sama'i, to Allah ka mana ruwan dutse daga sama, awi itina bi azabin alim, ko kuma ka zo mana da azaba mai tsanani. Kun ji wani ganganci da danyen kai ko? Allah ya ce wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Allah ya ce wa ma kana Allah mu'adhibahum wa anta fihim. Allah ya ce ba zai yiwu Allah ya azabtar da al'ummar ka kuma kana cikin al'ummar ba, amma al'ummar alfarma alfarmanka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ba zan saukar musu da azaba in narkar da su in dirkake su ba, wa anta fihim kuma kana cikin su. Allah ya ce mun musu alfarma. Wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, sannan ba zan azabtar da su ba kuma in suna istighfari, inji Allah. Allah ce ba za a azabtar da su ba. Mun fahimta ko? A wani gu suka ce wa qalu rabbana ajillana qittana
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Wa qalu rabbana, suka ce ya Ubangiji, ajillana qittana, qittana bi ma'ana nasibana, Allah ka gaggauto mana rabonmu na azaba, abin da aka ce za a azabtar da mu da shi in ba mu bi annabi Muhammadu ba, to Allah a gaggauto da azaban, a mana azaban a duniya, in mun je lahira a mana azaban kyauta. Rabbana ya Ubangiji, ajillana qittana, Allah gaggauto mana rabonmu na azaba qabla yawmil hisab, kafin ayi tashin kiyama aje ayi hisabin, abin da duk da amanan amana. Kun ga wannan ai duk gaggawa ne ko? Allah ya ce to sa'urikum ayati, zan bayyanar muku da ayoyina, fala tasta'jilun, kar ku yi gaugawan me da martani akan su. Amma duk lokacin da ka ji abin da baka sani baka tsaya kai bincike akan sa, ka tantance gaskiyarsa da rashin gaskiyarsa, inji Allah. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce kulikal insanu min ajal, yana daga cikin ɗabi'ar da aka halicci mutum da gaugawa, yana da gaugawa, yana so komai a yi shi da sauri da sauri. Shine Allah a suratul Isra'i ya ce wa yad'ul insanu bisharri
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Allah ya ce wa yad'ul insanu bisharri, dan adam yakan daga hannunsa ya roko sharri, du'a'ahu bil khairi, ai ka du'a'ihi bil khairi, kamar yadda yake daga hannu ya roki alheri. Allah ya ce dan adam kan daga hannu ya roko sharri, wa kana al insanu ajula. Duk lokacin da aka cuce shi aka mishi magudi, idan ya feso wata addu'a sai inda Allah zai karɓa, to da kowa ma ya watsi. A suratu Yunus ya ce walau yu'ajjilu Allahu
ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم.
Allah ya ce walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharrasti ijalahum bil khairi. Allah ya ce idan da Allah na gaugawan amsa addu'ar mutane ta sharri, isti'jalahum bil khairi, yadda yake gaugawan amsa addu'ansu ta alkhairi, laqudiya ilaihim ajaluhum. Allah ce da yanzu kowa ya kare a duniya. Eh, yanzu in ba mu da ruwa sai yau aje ayi roƙon ruwa, gobe aje ayi roƙon ruwa, jibi aje ayi roƙon ruwa, sai ka ji ana cewa to yau dai kwana 5 ana ta roƙon ruwa, ba za a yi sati ba sai kaga an ba da ruwa. Allah ya ce to inda addu'o'in da kuke yi na sharri su ma a sati ɗaya nake karɓan su. Allah ya ce laqudiya ilaihim ajaluhum, da yanzu an kare ajalin kowa a duniya. Domin wani kai addu'an akan ka zai yi. Mun fahimta ko?
Wani ya zo ya zagi matarsa yar iska tsinanniya, kuma sai ya sake zuwa mata da daddare. To tsinanniyan inda Allah ya karɓa, ai da an samu matsala. Da Allah ya ce walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi, inda Allah yana gaugawan amsa addu'ar mutane da suke yi na sharri a kansu yadda yake gaugawan amsa addu'ansu na alkhairi, Allah ya ce da yanzu duniya babu kowa. Jama'a mun fahimta ko? Allah ya ce wa kana al-insanu ajula, saboda mutum na da gaugawa, shi duk abin da ya taso kawai to yanzu yanzu ayi abu. Shi kuma Allah komai zai yi da time. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Allah yakan samu komai lokaci saboda hikima irin ta Allah. Sai ka ki abun, ka ki abun, ka ki abun, sai a ja lokacin sai kuma ya zama maka alkhairi. Sai ka so abin, ka so abin, ka so abin, sai a ja abin baya, daga baya sai ka fahimci kuma abin sharri ne gare ka. To wannan hikima ce irin ta Allah subhanahu wataala. Allah yake sa'urikum ayati fala tasta'jilun. Allah yake zan bayyanar muku da ayoyina. Allah yake to kar ku yi irin gaugawanku na mai da martani. Allah yake ku tsaya ku yi tadabburi, ku yi bincike, ku tabbatar da gaskiya gaskiya ne. Allah ya ce wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin, kuma suna cewa wai yaushe ne wa'adin, yaushe ne lokacin da za a yi tashin alkiyaman in abin da kuke faɗi gaskiya ne. Sukan zo samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai yaushe ne tashin kiyaman, yaushe ne za a tada alkiyaman idan alkiyaman gaskiya ne. Laqad wa'idna nahnu wa aba'una min qablu, tun tuntuni ana ta ma iyayenmu alƙawari za a tada su, za a tada su, za a tada su. Har yau ba mu ga wani daga cikin ubanninmu da ya mutu aka tada shi ba. Mata hadal wa'adu, wai yaushe ne wa'adin in kuntum sadiqin. Allah sai ya ce law ya'lamu allazina kafaru hina, inda kafirai sun san lokacin da azabar za ta zakke musu, la yakufuna an wujuhihim nara, sannan idan azabar ta zo ba da su iya ba ma fiskokin su kariya daga azabar ba, wala an zuhurihim, ba za su iya ba ma bayayyakin su kariya daga azabar ba, wala hum yunsarun, kuma ba za a taimake su in azabar ta zo ba. Allah ce wallahi da ba su nemi a gaggauto musu da azaban ba. Allah ce ba su san yadda al'amarin yake ba ne kawai, bal lamma yazuqul azab. Allah ya ce ba su ji a jikinsu ba ne tukunna. Allah ya ce amma inda kafirai sun san idan wannan turnukun ya taso ba za su iya ba ma kansu kariya ba, ba za su iya ba ma gabansu da bayansu kariya ba, domin azaba ai lulluɓe mutum take yi ko? A suratul Ankabut Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azab.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
Allahu akbar. Yasta'jilunaka bil azab.
يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Yawma yaghshahumul azab.
يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azab. Allah ya ce suna roƙonka ka gaggauto musu da azaba, abin da aka ce za a musu in ba su bi Allah ba, to suna roƙon alfarma a gunka wai a gaggauto musu da azaba. Allah ya ce walaula ajalun musamman, Allah ya ce ba duk lokaci kayyadadde da na ajiye cewa sai lokacin ya cika tukunna zan azabtar da su ba. Allah ya ce laja'ahumul azab, wallahi da azaban ta zo musu. Wala ta'tiyannahum baghtatan, Allah ya ce kuma za ta zo musu ne kwatsam, wa hum la yash'urun. Allah ya ce ba su ankara ba. Yasta'jilunaka bil azab, Allah ya ce suna gaggauta maka cewa ka gaggauto musu da azaba. Allah ya ce wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Allah ya ce ka gaya musu jahannama ta ishi kafiri riga da wando, inji Allah. Yawma yakshahumul azab, Allah ya ce ran da azaba za ta lulluɓe su min fawqihim wa min tahti arjulihim, azaba za ta musu sama, Allah ya ce azaba za ta musu ƙasa, za ta rufe saman su, Allah ce za ta rufe ƙasan su. Shine la yakufuna an wujuhihim nara wala an zuhurihim, gaban su da bayan su Allah ce ba za su iya bashi kariya daga wuta ba, domin wutan sha makance mutum baki ɗaya take. A suratul Zumar Allah ya ce qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum.
قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
Allah ya ce qul, ka gaya ma al'ummarka, innal khasirina alladhina kasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyama. Allah ya ce asararru na ƙarshe, manyan asararru, alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyama, su ne waɗanda suka yi asaran kayukansu, suka yi asaran iyalansu a ranar alkiyama. Duk mutum idan ya dace da rahamar Allah ranar alkiyama ya shiga aljanna, ba yana da matan aljanna ba? Ba yana da sabis sabis suwil danun mukalladun masu aiki a gidansa ba? Allah ya ce to ka gaya musu asararru, allazina khasiru anfusahum, su ne wadda suka yi asaran kayukansu, wa ahalihim, suka yi asaran iyalansu na gidan aljanna a ranar alkiyama. Ala, Allah ya ce ku saurara ku ji, zalika huwal khusranul mubin. Allah ya ce wannan ita ce babban asara. Allah ya ce lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulalun. Allah ya ce idan sun shiga wuta, ta sama da su akwai wani hadiri da gajimare na wuta, wa min tahtihim zulalun. Allah ya ce ta kasan su ma akwai wannan hadiri da gajimaren wutan. Kai hadiri ko na ruwa ka taba ganin hadiri ta kasa? Lahum min fawqihim zulalun minan nari. Allah yake ta sama da su akwai wani hadiri na wuta, wa min tahtihim zulalun, ta kasan su ma akwai wannan. To azabar lahira sha makance mutum take baki ɗaya. Allah ya tsare mu da ita. Allah sai ce zalika allazi ko zalika yukawwifu Allahu bihi ibadahu. Allah ya ce wannan shine Allah ke tsoratar da bayinsa da shi. Wannan azaba da za ta ma mutum rumfa ta sama, ta mai shimfiɗa ta ƙasa. Allah ya ce zalika yukawwifu Allahu bihi ibada. Wannan shine abin da Allah ke tsoratar da bayinsa da shi. Ku ji sai Allah ya ce ya ibadi fattakun. Allah ya ce bayina ku ji tsoro na. Ya ibadi fattakun. Allah ya ce bayina ku ji tsoro na. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Allah ya ce ina tsoratar da ku kaina. Ina tsoratar da ku kaina, inji Allah. To Allah ya ce inda kafirai sun san ran da wannan azaba za ta ritsa da su, ba za su iya kare fiskokinsu daga wannan azaba ba, ba za su iya kare bayansu daga wannan azaba ba, ma'ana ba za su iya ba ma kansu kariya daga wannan azaban ba, sannan ba za a taimake su a ranar alkiyama ba. Allah ce wallahi da ba su nemi a gaggauto musu da azaba ba. Bal ta'atihim bagtatan. Allah ya ce za ta zo musu ne kwatsam, fatabahatuhum, ta imautar da su, ta rikita su, ta gigita su, fala yastati'una raddaha. Allah ya ce ran da ta zo ɗin nan ba za su iya mai da ita ba, su juyar da ita ba, wala hum yunzarun. Allah ya ce kuma ba za a jinkirta musu ba. Allah sai ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika, ai an yi isgili da manzannin da suka zo kafin ka, ba akan ka aka fara ma manzo isgili ba, inji Allah. Amma annabi Nuhu isgili, haka ne ko? Annabi Nuhu yana kera jirgin ruwansa, Allah ne ya ce ya kera ta. Mala'ika Jibril shi yake directing din sai da za a kera jirgin. Idan kafirai suka zo wucewa sai su ce to al'amarin Nuhu ba ya yi girma, mu dai garinmu babu kogi, gashi kuma jirgin ruwa yake. Wani in ya zo sai ya ce yawwa Nuhu, to ai kai tuntuni da ma kafintan ka ka kama da mun zauna da kai lafiya. Allah sai ya ce musu in taskaru minna.
قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Idan har izgili kuke mana, Allah ya ce za mu rama yadda kuka mana. Allah ya ce mu ma za mu rama. In taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskarun. Babu ruwa, babu ruwa, amma da ku ga ruwa. To babu wani annabi daga cikin annabawan Allah, Allah ya ce manzon Allah da ba a mishi izgili ba. Wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika. Allah ya ce fa haqa bil ladhina sakiru minhum ma kanu bihi yastazi'un. Sai abin da suka yi izgili da shi din sakamakon sa na muni, Allah ya ce sai ya sauka a kansu. Domin dama duk wani mummunan aiki ai yana da sakamakon mummuna ko? Wala yahiqul makaru sayyi'u.
ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.
Allah ya ce duk wani mummunan sharri, duk inda aka taba kiranka aka je aka yi mitin don a ci kafan wani, Allah ya ce ka rubuta ka ajiye, zaka ga biyan bashi. In dai sharri ne, in dai makirci ne, za a yi ma wani kafar angulo, kar ka yadda ka ba da gudumawa a ciki, za a cutar da wani. Amma in har ka shiga cikin wannan abun, to ka rubuta ka ajiye, akwai ran da za ka biya wannan bashin. Allah ya ce wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi.
Shi mugun makirci, sharri, fitina, Allah ya ce bai sauka sai kan waɗanda suka kulla shi. Haka ne ko baka ba? Ka dubi yadda rayuwar 'yan siyasa take. Wannan sai ya ɗauki yaron gida, sai a ɗauki ɗawainiyansa, a mishi hidima, a yi komai. Idan aka je daga ƙarshe sai su zama su ne mafiya babban gaba a tsakaninsu. Kun gane magana? Wallahi duk alaka in ba akan Allah aka haɗa ta ba, wallahi sai kaga yadda za ta ƙare. Mutum ne da yaron gidansa, shi zai jawo shi, ya ja shi a jiki, ya ɗaukake shi, ya fitar da shi, kowa ya gan shi. Wannan yaron gidan sai ya dawo mishi babban abokin gabansa, domin dama an haɗu ne akan wata manufa ba ta Allah ba. Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, al'akillau yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin.
بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Allah ya ce ran da za a tada alkiyama, al'akillau, masoya na kud da kud, za su zama abokan gaban juna. Allah ya ce sai dai masu tsoron Allah, wadda suka kulla abokantan da alakar akan tsoron Allah. To bai tsaya a lahira ba, har a duniya Allah bai zai bar ku ku zauna lafiya ba. Jama'a mun fahimta? Allah bai zai bar ku ku zauna lafiya ba. Matukar aka to kar ka yadda duk wata fitina da za a shiga, in za a cutar da bayin Allah ko wani bawan Allah, kar ka yadda ka shiga ciki. Akwai ran da za a zo a farki, domin Allah bai zalunci. Allah ya samu dace. Allah ya ce fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Sai abin da suka yi izgili da shi din, Allah ya ce sai sakamakon abin da suka yi izgilin, Allah ya ce sai ya dawo ya fada kansu. Allah ya tsare mu. To sai Allah ya ce
قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce qul man yaklaukum bil-laili wan nahari minar Rahman. Allah ya ce ka tambaya, ka tambaye su wane ne zai iya baku tsaro, ya baku kariya a cikin dare ko a cikin ini idan Allah zai kai muku farmaki. Allah ya ce ka tambaye su wane ne zai iya baku wannan kariyan? Akwai jama'a? Qul man yaklaukum bil-laili wan-nahari minar Rahman, wa zai iya tsare ku, wa zai iya gadin ku, ya ba ku kariya a cikin dare lokacin da kuke bacci ko kuma a cikin ini lokacin da kuke zirga-zirga, minar rahmani, ga barin azabar Allah in Allah ya nufe ku da azaba. Allah ya ce kuna ganin wane ne zai iya ba ku kariya? Allah sai ya ce balhum an zikirin rahmani hum kafirun. Allah ya ce bari, balhum an zikirin rabbihim mu'ridun. Allah ya ce bari su dai duk abin da ya shafi zikirin Allah, abin da ya shafi alqur'ani da sunna, Allah ya ce bijirewa suke. Amma ba wai sun san suna da wani abu da zai iya ba su kariya ga barin Allah ba ne. Allah in zai azabtar da su, Allah ce babu abin da zai iya ba su kariya. Balhum an zikirin rahmani, balhum an zikirin rabbihim mu'ridun. Allah ya ce game da zikirin ubangijinsu su dai masu bijirewa ne. Addini ne kawai ba su su yi, amma ba suna da wata kariya da za ta iya ba su kariya ba ne. Mun fahimta yan uwa? Qul, Allah ya ce man dhal ladhi ya'simukum min Allah in arada bikum su'an aw arada bikum rahama. Allah ya ce ka tambaye su waye zai iya kare ku daga Allah idan Allah ya nufe ku da wani mummunan abu, waye zai iya tsare ku? Wane ne kuma zai iya tare rahamar Allah zuwa gare ku in Allah ya sako muku rahama? Akwai? Qul fa man yamliku min Allah shay'an in arada bikum darran aw arada bikum naf'a. Allah ce ka tambaya wane ne zai iya mallaka muku wani abu idan Allah ya nufi wata cuta gare ku ko kuma ya nufi wani amfani gare ku? Allah ya ce a cikin biyun nan wa zai iya tarewa? Jama'a mun fahimta? Idan Allah ya nufe ka da wata cuta, Allah ya ce waye isa ya tare cutar kar ta same ka? Akwai? Idan Allah ya nufe ka da wani amfanuwa, wani alkhairi, akwai wanda ya isa ya tare amfanin bai same ka ba? Wallahi babu. Wannan shine abin da la ilaha illallah take karanta su. Babu wani abin bauta da gaskiya idan ba Allah ba. Babu wanda yake da iko akan rayuwar bayi wallahi idan ba Allah ba. Waɗannan abubuwa guda biyu jama'a, daga lokacin da ka jahilce su a rayuwa, A wahale da ka mutu iya rayuwarka a rayuwar duniya. Shine amfanarwa da cutarwa hurumin Allah ne. Amfanarwa da cutarwa hurumin Allah ne. Jama'a mun fahimta? Duk wanda ya jahilci wannan, wallahi a bautan mutane zai mutu a rayuwarsa. Daga lokacin da ka ɗauka wani yana da ta'asirin cutarwa ko wani na da ta'asirin amfanarwa, wallahi ka shiga wahala a rayuwa. Shi yasa shi mu'mini wanda ya fahimci addini ba a buɗe mishi ido, saboda ya fahimci amfanarwa da cutarwa hurumi ne na Allah. Jama'a mun fahimta? Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fara da'awa, Allah sai ya ce mishi ba ka tambayi larabawan Makka.
قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟
Qul hasbi Allah.
حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambayi larabawa, qul afara'aytum ma tad'una min dunillah, ku bani labarin waɗannan ababa da kuke kira koma bayan Allah, waɗannan ababa da kuke bauta musu koma bayan Allah, ya ce ku bar labari. In aradani Allahu bidurrin, idan Allah ya nufe ni da wata cuta, hal hunna kashifatu durri, da su iya yaye wannan cutar da ya saukar mini? Suka ce a'a. Aw aradani bi rahmatin, to idan Allah ya nufe da wata rahama da jin kai, hal hunna mumsikatu rahmati, za su iya riƙe rahamar karkar riske ni? Suka ce a'a. Kul, Allah ya ce kace hasbi Allah, to Allah ya ishe ni. Alaihi yatawakkalul mutawakkilun, duk masu dogaro ga Allah suke dogaro. Ustaz, haka ake rayuwa. Daga lokacin da ka fahimci abin ba haka ba ne ba, daga lokacin da ka fahimci abin ba haka ba ne ba, wallahi a wahala zaka kare a rayuwa. Sai ka ga mutum saboda ta'asirin wani dattijo ne ba, dattijo ne da ƴaƴansa da jikokinsa, wai ogansa yana ce mishi "You are very stupid." Yana "Sorry sir." "You are very stupid." Sai ka samu a office oganka yana zagin ka, kana bashi haƙuri, billahi allazi la ilaha illa huwa. Sai ka samu tunda ubansa yake bai taɓa ba ma ubansa haƙuri ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai ka samu tunda ubansa yake mishi fada bai taba ce ma ubansa yayi haƙuri ba. Tunda uwarsa take mishi fada bai taba ce baba ki haƙuri ba. Sai ya je yana ce ma wani banza "Sorry sir, sorry sir, sorry sir." Saboda me? Yana ganin sadin yana da wani ta'asiri ne akan rayuwarsa. Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa.
إن يمسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
Allahu akbar. Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa. Allah ya ce idan Allah ya saukar maka da matsala ba wanda ya isa ya daga matsalan. Allah ya ce sai ni Allah. Haka ne ko ba haka ba? Wa in yamsaska Allahu bidurrin, Allah ya ce idan Allah ya saukar maka da wata matsala fala kashifa lahu illa huwa, wallahi ba wanda ya isa ya yaye wannan matsalan sai Allah. Jama'a muna ji? An kawo maka mutum jinnu ya shafe shi, zaka mai ruqiya. Mai ruqiyan in jinnin ya shafe shi wallahi shi ma babu yadda ya iya. Haka ne ko baka ba? Idan jinnin ya shafi yarsa akwai yadda ya iya ne? Wallahi sai ran da Allah ya yi. Wannan yasa zaka ga likita kwararre ne, consultant ne, menene menene, yana kallo babansa zai yi shure shure ya mutu. Akwai abin da ya iya ne? Babu. Abun a hannun Allah yake. Abun a hannun Allah yake. Dukkan abin da ke gudana a rayuwa riko ne da sababi. Riko da sababi dole ne a musulunci, amma sababin ba shi ke da ta'asirin samar da abun ko kuma hana abin ba. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na rahama, Allah ya ce ba wanda ya isa ya riƙe. Wa ma yumsik, Allah ya ce abin da na riƙe fala mursila lahu min ba'dihi. Allah ya ce ba wanda ya isa ya sake muku wannan abu. Abun a hannun Allah yake. Yanzu ka dubi a rayuwar ɗan adam, akwai abin da ya kai ma ɗan adam alkhairin iska da yake shaka? Ko ruwan sha bai kai amfanin iska a wajen mutum ba. To Allah sai zan sake ta yake direct zuwa account ɗinku kawai. Ai mun fahimta ko?
Kowa ba za a danka a hannun oganka ba, ba za a danka na matarka a hannunka ba. Wata ran in ta je anguwa bata dawo da wuri ba, sai ka samar mata da matsala. Jama'a, kuna ganin dan adam akwai wani abu da yake da tsananin bukatuwa zuwa gare shi kamar iskan da yake shaka? To ku dubi yadda Allah ya sake ma kowa nashi. Yanzu ku kaddara don Allah, idan da numfashin da muke shaka shi ma federal government ne take budget a raba mana, ai wallahi da yanzu duk mun mutu. Wallahi mutum ɗaya ne zai kwashe duk na 'yan masallacin nan ya je ya sa a cikin account ɗinsa. Haka ne ko baka ba? Saboda haka gwamna kana kallon sa yana ganin ka sai ya mutu ya barka duk talaucinka. Yayi iya akwai chairman ɗin ku na kallo ya mutu ya barka, kansilan ku na kallo ya mutu ya barka, oga na kallo ya mutu ya bar masinja. Wallahi saboda ba a hannunsa numfashin yake ba. To saboda tsananin buƙatar abin ga ɗan adam, rahama na Allah, Allah sai ya sake ma kowa nashi. Mun fahimta? Wannan Allah ya nuna maka komai yana hannunsa ne. Ka dubi Annabi Ibrahim, lokacin da suka yi saɓani da mutanensa akan shirka da Allah, ya ce ba zai shirka ba, sai aka yi ta mishi barazana, a'a za a yi kaza, za a yi kaza. Kana sai ya ce musu afara'aytum
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون.
Kana ya ce musu afara'aytum ma kuntum ta'budun, kun ga waɗannan ababa da na ga kuna bauta musu? Sai ya ce
أنتم وآباؤكم الأقدمون.
ku da iyayenku na tuntuntuni abin da na samu kuna bauta wannan.
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Yace fa innahum aduwwun li, ni duk abokan gabana ne, illa rabbal alamin, amma dai na riƙe Allah ubangijin talikai.
الذي خلقني فهو يهدين.
Yace musu shi ya halicce ni kuma shi zai shiryas da ni.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Shi yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni.
وإذا مرضت فهو يشفين.
In ba ni da lafiya shi yake bani lafiya.
والذي
Shi ne wadda in ya kashe ni kuma zai tada ni.
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Kuma shi nake fata laifuffukan da na yi wadda ba daidai ba in naje zai gafarta mini. To ina da shi kenan. Yace musu ni na riƙe wannan. Ya haye ko bai haye ba? Ya sake kowa fa, ya ce illa rabbal alamin. Ya haye ko bai haye ba? Allah cewa yayi alaysa Allahu bikafin abda?
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه.
Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda? Allah ya ce yanzu ni ban ishe ka ba? Alaysa Allahu bikafin abdahu? Allah ya ce yanzu Allah bai ishi bawa ba? Allah ya ce yanzu ni ban ishe ka ba? Wa yukawwifunaka bil ladina min dunihi? Allah ya ce ana tarazana ka ne kawai da ababan da ba Allah ba. Wa yukawwifunaka bil ladina min dunihi? Allah ya ce razana ka ake da abubuwan da ba Allah ba. Wallahi duk abin da ba Allah ba ne ba, wallahi bai da ta'asirin komai sai abin da Allah ya hukunta. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Allah ya samu dace. Saboda haka Allah ya ce qul man yakla'ukum bil laili wan nahari minar Rahman bal hum an dhikri rabbihim mu'ridun. Sai Allah ce am lahum alihatun tamna'uhum min dunina, wai ko akwai waɗansu ababen bauta ne ba mu ba da za su iya kare su in mun zo za mu azabtar da su? Allah ya ce akwai ne? Am lahum alihatun tamna'uhum min dunina. Allah ce ko dai akwai waɗansu ababen bauta ne da suka riƙe wadda ba mu ba, wadda suke ganin in mun zo za mu azabtar da su da su iya ba su kariya. Ku ji sai Allah ya ce la yastati'una nasra anfusihim. Allah ya ce wallahi waɗannan ababen da kuke gani, Allah ya ce ba da su iya ba ma kansu da kansu ma kariya ba, wala hum minna yusabun. Kuma daga gunmu Allah ya ce ba wadda zai ba su mafaka. Su kansu da kansu, su kansu da kansu, Allah ce ba za su iya ba kansu kariya ba. Ka san wanda ya ta'asirantar da wani a ransa. Kai Allah ya samu gama da duniya lafiya. Idan ka ji ana cewa an shekara 13 a Makka ana karantar da tauhidi, sai ka rasa me ake koyarwa. To abin da ake koyarwa shine a cusa maka sanin Allah shi ke riƙe da komai. Daga lokacin da ka samu gangariyar tauhidi haka, na rantse da Allah ko da gyapto kake yawo ba wanda zai cutar da kai. A cusa maka sanin Allah, a cusa maka sanin wadda ke riƙe da komai, wallahi shine Allah. Idan mutum ya cuce ka, koma gefe ka yi mishi addu'a ka ga abin da zai biyo baya. Jama'a mun fahimta? Komai yana hannun Allah ne. Komai Yana hannun Allah ne. Tasarrufin komai yana hannun Allah ne. Allah shi ke gudanar da komai, kuma wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. In ya zo azabtar da kai, ba wanda ya isa ya baka kariya, amma shi duk wanda zai taba ka, Allah ce dan iya baka kariya.
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce kul man biyadihi malakutu kulli shay'in, ka tambayi bayi wane ne mallakar komai da komai yake hannunsa, wa huwa yujiru, yana ba da mafaka in an kawo maka farmaki, wala yujaru alaihi, shi kuma in ya kawo farmaki ba wanda sai baka mafaka. Allah ce ka tambaye su wane ne. Allah ce sai yaquluna lillah. Allah ce za su ce maka duk wannan damar tana hannun Allah ne, duka tana hannun Allah ne, duka tana hannun Allah ne. Allah ce saboda haka idan mun zo azabtar da mutum, Allah ce babu wanda sai ba shi kariya. Idan kuma mun ba wa mutum kariya, Allah ce babu wanda ya isa ya azabtar da shi. Allah ya tabbatar mana da tabbatacciyar aqida a cikin zukatanmu. Allah ya tabbatar mana da tabbatacciyar aqida a cikin zukatanmu. Jama'a, idan mutum ya fahimci tauhidi da kyau, ya fahimci yadda sha'anin Allah yake, wallahi ya samu wadatuwa a rayuwar duniya, wallahi ya samu wadatuwa bayan ya koma zuwa ga Allah. Waɗansu sun je sun ta'allaka zukatansu akan waɗansu ababa koma bayan Allah. Jama'a, duk wannan shine dalilin da yasa kaga shari'a ta hana guru, ta hana laya. Saboda kar wani abu ne ya maka ta'asiri a zuciyarka. Saboda kar wani abu ne ya maka ta'asiri a zuciyarka. Allah ya wadace ka. Dukkan annabawa da manzannin Allah, ba Allah ne ba su kariya ba? Addinin musulunci ba Allah ya riƙe shi ba? Kai kanka ka je ka yi lissafi wa ke riƙe da rayuwarka, kai ka san Allah ne. Allah ya samu dace. Allah ya ce am lahum alihatun tamna'uhum min dunina. Allah ya ce la yastati'una nasra anfusihim wala hum minna yusabun bal matta'ana ha'ula'i wa aba'ahum. Allah ya ce bari mun jiyar da waɗannan kafirai daɗi ne da su da ubanninsu hatta tala alaihimul umur, har rayuwarsu ta ja a cikin ni'ima, suka samu dogon kwana a cikin ni'ima da walwala. Allah ya ce wannan shi yasa suka samu wannan yanayi na musu da addinin musulunci. Jama'a mun fahimta? Domin Larabawa sun tashi a cikin daɗi ne da ni'ima. Ba Annabi Ibrahim ya musu addu'a ba? To komai na zuwa, warzuquhum minas samarati wa kaza wa kaza, komai na zuwa kawai. Allah ya ce bal matta'ana haula'i wa aba'ahum, mun jiyar da waɗannan da su da ubanninsu daɗi ne, mun sauƙaƙe musu rayuwa ne hatta tsala alaihimul umur, har rayuwa ta yi tsayi a kansu suna cikin walwala. Allah ya ce shi yasa suka ɗauki wannan matakin. Allah sai ya ce ba afala yarawna anna na'atil arda nanqusuha min atrafiha. Allah ya ce to wai ba su kula ne anna na'atil arda, mukan zakke wa ƙasar su, nanqusuha min atrafiha. Allah ya ce sai mu dinga rage ta daga sasanninta, sai mu dinga zaizayanta, sai mu dinga rage ta, muna cinta kaɗan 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 har mu iso su. Allah ya ce afahumul galibun. Allah ya ce to su ne za su yi rinjaye akan mu. Jama'a mun fahimta kuwa? Allah na ba da labarin yadda aka ci daular kafirai. Afala yarawna anna na'til arda nanqusuha min atrafiha. Allah ya ce ba su lura ba ne yadda muke ta buɗe ƙasashe a sasannin su, sai ayi fatihin wannan garin sai dawo daular musulunci. Kun gane? Sai a je a ci can sai dawo daular musulunci. Da haka aka dinga zaizayen mutanen Makka har sai da ya saura saura ƙwaryan garin Makkan. Jama'a kun fahimta ko ba ku fahimta ba? Idan daula tana da ƙarfi, yana daga cikin uslubi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta na yadda za ku iya kayar da kowace daula duk ƙarfinta, shine ku dinga cin alƙaryoyi, garurrukan da suke kewaye da ita, ku dinga musuluntar da mutanen, kuna musuluntar da mutanen har ku zo ku ci ta. Jama'a kun fahimta? Wannan harkan da'awa da kuka ga ake fita a je waɗannan su musulunta, waɗannan su musulunta, wallahi ba ƙaramin aiki ba ne a musulunci. Suna bukatan taimako da tallafi duka al'ummar musulmai a tashi a taimaki waɗannan da suke fita da'awa don kiran mutane zuwa ga musulunci. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin hanya mai ƙarfi da ake kayar da daular kafirci duk girmanta. Yau wannan ƙauyen sun musulunta, ba an ci ƙasar ba kenan? Yanzu kun ɗan ƙara matsawa kenan. Gobe mutum biyar shida a can sun musulunta, ba kun ɗan ƙara matsawa ba kenan?
Jibi ma bakwai takwas sun musulunta, ba kun ɗan ƙara matsa ba kenan? Allah ya ce to su ba su kula ne duk da girman kansu, anna na'atil arda, muna biyo ƙasar su, nan kusuha min atrafiha, muna tauye ta daga sasannin su. Da dukka daular baki ɗayanta duk kafirci ce. Yau sai aka ce watar ta musulunta, wancan garin ya musulunta, wancan garin ya musulunta, har yau musuluncin ya iso ƙwaryar cikin garin Makka. Jama'a mun fahimta? Na'am. Shikenan ba shi insha Allah. Mun gane ko? Allah ya ce afahumul galibun, to yanzu waɗannan su ne za su yi galaba a ce su ba za a yi rinjaye a kansu ba? Allah ya ce a'a, ai yadda aka ci kowace daula, kowace daula, Allah ya ce haka su ma daular su za ta zo ta faɗi. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Allahu akbar. Allah ya ce kul, ka faɗa ma al'ummarka, innama unzirkum bil wahayi, iyaka ina muku gargaɗi ne da wahayi, ba bisa cin gashin kaina da kaina nake muku waɗannan wa'azuzzuka ba. Jama'a mun gane? Allah ya ce ka gaya wa bayi cewa ina gargaɗan ku ne da wahayin da aka mun daga wajen Allah. Wala yasma'u summu du'a idza ma yunzarun. Allah ya ce amma kurame ba su jin gargaɗin lokacin da aka gargaɗe su. Kurame, Allah ya ce ba su jin gargaɗin lokacin da aka gargaɗe su. Kurma yana ji ne? Allah ya ce to kafirai waɗanda aka rufe jinsu da ganinsu, aka rufe kan zuciyarsu, Allah ya ce duk abin da aka faɗa, Allah ya ce ba za su yi imani da Allah ba. Allah ya ce wala yasma'u summu du'a idza ma yunzarun, amma dai kurame kurma, Allah ya ce ba zai ji kiran da za a kira shi ba lokacin da ake kiransa. Allah sai ya ce wala in masatum nafatun min azabi rabbika, kuma inda wani yanki ko da kankani ne na azabar Ubangijinka ya shafe su, la yaqulunna ya wailana, to zaka ji suna cewa kaiton mu, inna kunna zalimin, lalle mun kasance azzalumai. Wato dan adam a ɗabi'arsa ba yi da juriyar nadama lokacin da wahala ta zo. Haka ne ko ba haka ba? Allah ya ce to wala in masatum nafatun min azabi rabbika, inda wani yanki na azabar Ubangijinka za ta shafe su, to sai ka ji kuma suna ya wailana inna kunna zalimin, kai mu mun shiga uku, mun zalunci kanmu, amma za mu gyara, amma ba za mu sake ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya albarkace mu. To sai mu kwana a nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora daga inda muka tsaya. Allah ya datar da mu. Wannan ya ce assalamu alaikum ya malam, sai ya sake cewa ya malam, wai me ya malam ɗin nan ne? Amma gayu ne ai suke faɗan wannan, yana ya malam ya malam. Sai ce ya malam, ina da tambaya kamar haka, shin malam yana da kyau mutum ya yi alwala a cikin bayan gida, wato toilet? Mun gane ko? Malamin musulunci suka ce makaruhi ne yin alwala a bayan gida, amma in mutum ya yi alwala, alwalarsa ta yi, amma dai an so mustahabbi ne mutum ya samu waje mai tsarki mai kyau ya yi alwalarsa a wannan wajen. Allah ya samu dace. Ban gane wannan ba.
Wai hukuncin shafa
Wannan yana tambaya cewa me hukuncin wanda ya shafa rob ko mantileta a bakinsa ko lokacin da yake azumi. Ka'ida kawai matuƙar ba ya shiga cikin bakinsa ya shiga cikin cikinsa ba ne, azumin sa nan. Mun gane ko? Cewa warinsa da zai ji ko kanshinsa da zai ji, wannan ba ya taba mishi azumi. Don ya shafa a bakinsa ko ya shafa a hancinsa, wannan babu komai akan azuminsa. Matukar dai ba ya darara ya shige mishi cikin makogoronsa ba ne. Allah ya sa mu dace.
Wannan tambaya yake yace kamar darasin da muka yi akan abin da ya shafi tarbiyya da kuma kula da hakkokin da Allah ya dora na 'ya'ya akan iyayensu, ko su kula musu da tarbiyyarsu na addini, yanayinsu da rayuwarsu. To sai ya zama uba yayi sakaci akan wannan hakkoki da Allah ya dora mishi. Sai yace to kamar kai babban wa zaka iya ɗaukan wannan kujeran kai ka ci gaba da tarbiyyan 'ya'yan a madadin mahaifi? Eh mana, ai wannan ba lallai akan ma babban wa ba, ko wajibin al'umma ne su ba da kula wajen sauke wannan wajibin. Wadda da yake shine mas'ul na farko shine uba. Mun gane ko? Yanzu idan uban ya faɗi ya mutu, sai ku bar 'ya'yansa su lalace a cikin anguwa? Saboda haka babban wa hakki ne a kanka ka kula da kannanka, ka ba su tarbiyya, ka ba su duk abin da ya kamata wadda Allah ya umarni da shi. In ma kuma babu wannan babban wan, to mutanen anguwa wajibi ne a kanku ku kula da tarbiyyan kowane yaro da yake tsakaninku. Allah ya samu dace. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.